Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Ya gabata mun kawo muku shiri na musamman game da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na hana fita al'adar nan ta tashe, wanda mun bayyana cewa tashe wata al'ada ce wacce ta samo asali a ƙasar Hausa, wacce ake galibi idan an kai goman ƙarshe, inda yara da samari da 'yan mata a wani lokacin ba har da wasu manya masu ƙarancin mutunci sukan fito wannan wasa ɗin na tashe. Duk da kasancewar tashe wani abu ne na nishaɗantar da masu azumi, an sha wahala, abin da suke cewa an gama goma ta marmari, an goma ta marmari ake cewa ko goma ta tsakiya, goma ta wato ko wuya, ta ƙarshe kuma ta ɗaukin sallah. To akwai nishaɗantarwa in ji Bahaushe. To amma kuma duk a cikin tashe akwai abubuwa da yawa waɗanda maguzanci ne, ba wai ɗabi'u ne masu kyau ba. Kasancewar ba wai addinin musulunci ne zo da wannan ɗabi'a ta tashe ba. Kaga ai da mamaki a ga babban mutum mai shekaru yana yi. Wani lokacin za ga dattijai sun yi shiga wacce take mai ban dariya suna barkwanci, wanda hakan ba abu ba ne mai kyau. Musamman wannan goma ɗin ta kusanci wato ko goman da ya dace a ce mutum ya ƙara azama domin ya fara ban kwana da Ramadana. To amma abin bakin ciki haka za ga mutane suna bawa wannan abu muhimmanci. To zamani yana canjawa, tun ana abin da sunan nishaɗi, yara su zo su yi wasa a raha, sai aka wayi gari a yanzu wasu daga cikin ɓata garin samari suna fakewa da wannan al'ada ta tashe, sai su yi gangami su fito kamar irin dai gangamin da 'yan bindiga suke. Kun san cewa 'yan bindiga idan za su kai hari sukan zo da mashin kimanin 300. Kowane mashin yana ɗauke da mutum uku, yana ɗauke da goyon mutum biyu. Haka suke yi. To za a gan su kusan mutum 1000 ko sama da 1000 sun mamaye gari. To irin wannan gangamin samari suke yi, sai kaga sama da mutum 100, 200 sun kutso cikin unguwa ɗauke da makamai, wai tashi suke yi. Zaka suna gudu suna sassarfa, kai ka ce wani abu ne wanda yake za mu ce kamar wasu sojoji ne suka shigo suke fareti. To haka za ka ga samari sun kutsa cikin gari suna hayaniya, wanda hakan yana zama barazana ga lafiya da zaman lafiyar al'umma. Shi yasa za ga duk sanda samari suka kutso suna irin wannan, za ga an tarwatse, masu gudu na guduwa, domin ka tsaya za su iya bi ta kanka. Irin dai abin da rundunar azzalumai na mayaka suke aikatawa. To korafin da jami'an tsaro suke ta samu shine wasu suna fakewa da wannan din wajen su yi kwacen waya, su zalunci mutane, su raunata na raunatawa. Hakan ce ta sa gwamnatin jihar Kano ta zartar da wannan hukunci na haramta tashe a faɗin jihar gaba ɗaya. Duk da yake wani rahoto da Aminiya ta fitar yana cewa ba haramta aka yi ba, ba hana mata da yara su yi ba. To amma a wannan abin da samari suke, babu shakka da sunan tashe ta'addanci ne, ba tashe ba ne ba kuma nishaɗi ba ne. Kasancewar jihar Kano ɗaya ce daga cikin manya-manyan jihohin arewacin Najeriya waɗanda ake sa musu ido, tabbas jihar tana samun tsaro sosai. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. To a cikin wannan aiki na samar da ingantaccen tsaro a jihar Kano ne rundunar 'yan sandan jihar Kano jiya suka kai samame akan wasu samari a unguwar Adakawa waɗanda suka samu rahoton cewa za su fito, sun fito tashe ne. Duk da yake idan muka saurari hirar da aka yi za mu ji cewa mutane a manyan unguwar, ko mu ce wasu daga cikin unguwar, sun labarta cewa yaran nan ba tashe suka fito ba, sun fito ɗibar shara ne. To amma dai waɗannan matasa sun yi arangama da jami'an tsaro, wanda hakan ya bayi ga kashe mutum uku. Menene ya zafi har jami'an tsaro suka kashe mutum uku? Zalunci ne na jami'an tsaro ko a'a rashin kyautawar matasan ce ta kai ga yin wannan? Duka dai bari in sanya muku rahoton da Freedom Radio ta haɗa, wanda a ciki za ku je tattauna daga hirar da suke da kowane daga kowane ɓangare, hirar da aka yi da ɓangaren su waɗannan matasa da kuma hirar da aka yi da ɓangaren su jami'an tsaro, inda suka tattauna da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa, suka ji ta bakinsa.
Rahotannin da Freedom Radio ta tattara sun tabbatar da cewa kawo yanzu akalla mutane uku ne suka rasa rayukansu tare da jikkatar da dama a wannan rikici da ya samo asali daga sumaman hana tashe da 'yan sandan Jakara haɗin gwiwa da na Antidaba suka kai. 'Yan sanda sun ce sun samu turjiya daga matasan da suka kira da 'yan daba, abin da ya sanya su mai da martani domin kare kai. Mazauna unguwar sun zargi cewa bayan da 'yan sandan suka yi lagalaga da wasu da lamarin ya shafa, sun jefar da su cikin jini akan hanya ba tare da ba su kulawa ba. Wasu iyaye mazauna unguwar sun ce ko kaɗan babu batun wani tashi, hasali ma matasan unguwar sun yi gangami ne domin aikin gayya, kwatsam sai 'yan sanda suka far musu.
Matasan unguwa suka ba da kansu saboda azumi ne suke yi da daddare, suke kunna fitilu domin kawar da wannan shara daga gefunan hanyoyi. Kawai sai jami'an tsaro suka zo suka afka kan mai uwa da wabi, suka kwashi na kwasa, suka raunata wa'anda za su raunata a wajen. Daga baya wa'anda suka iba suka je suka raunata kuma suka dawo suka watsar.
Ihu ma suka fara yi su da ko karaye da wane ne suna ba maza sai mata. Suka zo suka harbi yaron nan a cinya. Ƙarshe muka ɗauke shi asibiti, ba inda ba mu zagaya da shi ba, amma an hana mu.
Duk inda muka je sai a ce ba za a yi wa yaron nan aiki ba. Ƙarshe ya zo ya mutu.
Kan wannan ne dai Freedom Radio ta tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, har ma ya ce 'yan daban sun raunata ɗan sanda guda.
Mun samu rahotanni na sirri akan cewa wasu 'yan daba sama da mutane 200 ɗauke da muggan makamai kamar bindigogi, adduna, wuƙaƙe, sanduna da sauransu sun taru a wani kududdufi a cikin unguwar Adakawa da ke nan garin Kano. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri domin tabbatar da tsaro. Sai 'yan daban suka tasar musu da jifa, harbe-harbe da sare-sare, a inda suka raunata 'yan sanda da dama, wanda yanzu haka an kwantar da ɗaya wato a asibiti a gurin kulawar gaggawa.
Wanda rikici dai ya ɗauki hankulan al'umma, abinda ya haifar da cece kuce a kafafen sada zumunta, musamman ma wani faifan bidiyo da ya karaɗe wanda ya nuna ɗaya da lamarin ya ritsa da shi kwance cikin jini. Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai zaman kansa a nan Kano, ya ce akwai takaici matuƙa in har jama'a za su iya afkawa jami'an tsaro. To amma duk da hakan fitowa tashe bai kai a yi wa mutum hukuncin kisa ba a cewarsa.
Abin da yasa aka hana wannan tashe tun farko shine domin tsare rayukan jama'a da dukiyoyinsu. To yanzu kuma a cikin tabbatarwa da cewa ba a yi tashe ba, sai zama cewa an rasa rayuka da dukiyoyi, ka iya cewa babu hankali a cikin wannan abin da ya faru. Kuma abin da aka wa 'yan sanda lalle ba daidai ba ne ba na kai musu hari. To amma idan ya zama cewa akwai wani abu da aka yi mai kama da ramuwar gayya kamar abin da muka gani, suka tafi suka dawo, kuma hakan ya zama cewa ana yin kusan kan mai uwa da wabi kamar yadda bincike da korafe-korafe suke nunawa, wannan yana cewa kenan an ajiye aiki a gefe, an yi san rai. Kuma wannan shi ke nuna cewa duk wanda aka samu komin girmansa a cikin yin wannan abu, za a ɗauki matakin doka a kansa in Allah yadda.
Wani abu da shi ma jama'a ke sanya alamar tambaya a kai shine yadda rundunar 'yan sandan Kano ta bayyana cewa an raunata mata jami'i guda, amma ba ta yi ƙarin haske kan fararen hular da rikicin ya shafa ba. Kazalika rundunar bata maganti ba kan zargin cewa sun jefar da waɗanda suka raunata akan hanya ba tare da kulawa ba. Amma za mu ci gaba da bibiya domin ji daga gare ta. Dangane da wannan rikici dai mun tuntuɓi shugaban karamar hukumar Dala Ibrahim Suleiman Dan Isle, wanda ya bayyana damuwarsa game da lamarin, har ma ya ce yanzu haka suna ci gaba da ɗaukar matakai domin kamo bakin zaren. A da haka ya kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu. Har ila yau Freedom Radio ta so jin ta bakin ministan harkokin 'yan sanda na ƙasa Alhaji Mai Gari Dingyadi game da irin wannan koke da al'umma ke yi. Sai dai har kawo lokacin da muke haɗa wannan rahoto ba mu samu ji daga gare shi ba, amma za mu ci gaba da bibiya. Wannan dai ba shine karin farko ba da ake samun makamancin wannan rikici tsakanin jama'a da 'yan sanda a Kano. Idan za ku iya tunawa ko a watan Oktoba na shekarar 2019 an zargi 'yan sandan Shahuci da yin ajalin wani matashi Saifullahi Sani a unguwar Kofar Mata, lamarin da ya haifar da zanga-zanga. Ko da yake daga bisani 'yan sanda sun musanta zargin yi masa kisan gilla. A watan Nuwamban shekarar 2020 kuwa an zargi 'yan sandan da halaka wasu abokanai biyu 'yan ba ruwanmu, Abubakar Isa Banife da kuma Ibrahim Suleiman Mai Nasara a unguwar Sharaɗa lokacin da suka zo domin neman wani. Ga dai wani ɓangare na rahoton da muka kawo muku a wancan lokaci.
Ita kuwa mahaifiyar Abubakar Musa da ake wa lakabi da Banufe ta yi kira ga jami'an tsaro da su bi musu haƙƙin yaran nasa da aka kashe.
An riga an mana zalunci, yaro ya je ba da haƙuri, an kashe mana yaro, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka mana, kuma muna roƙo a biye mana haƙƙin yaron mu da aka kashe.
Har ila yau ma a watan Nuwamban shekarar 2021 babbar kotun jiha ta samu wasu 'yan sanda biyu, Sufeto Uba Bangajiya da kuma Inspekta Garba Galadima, da laifin halaka wani matashi Mustapha Idris Muhammad mazaunin unguwar Sheka.
To zahirin gaskiya 'yan uwa, hukuma an gina ta ne akan adalci. Gwamnati tana iya bakin ƙoƙari wajen cewa talakawanta adalci gurgudun iyawarta. In kaga wani abu ya shigo, ba tsarin mulkin ƙasa ne ba da damar a zalunci mutum ba galibi. Wasu ne daga cikin ɓata gari na hukumomi suke amfani da tsarin mulki ɗin su yi barazana su zalunci wani. Hukumar 'yan sanda musamman na jihar Kano ba za su zalunci wani hakan nan ba tare da ya aikata laifin da ake zarginsa da aikatawa. Hukuma ba ta zuwa haka nan ta kai wa mutane farmaki ba tare da wani kwakwaran rahoto akan me wannan yake shirin aikata ba. Kar ku raba ɗayan biyu, tun gabanin waɗannan samari su fito wannan tashe da kwanaki ma jami'an tsaro suna da labarin cewa za su fito, duk da cewa sun san cewa an hana. Shi yasa za mu ji a cikin hirar da aka yi, jami'in hulɗa da jama'a ya bayyana cewa sun samu bayani na sirri cewa waɗannan samari sun yi gangami za su yi tashe. Wanda wannan tashe ɗin shine wanda matasa suke amfani da shi a shiga gari a kwacewa mutane waya. Kamar da shi wancan mai ba da labari yake cewa sun zo sun yi aron gama, har ma su jami'an tsaro suna cewa wallahi mata, suna cewa mata ne ba maza ba ne. Ba shakka wannan hujja ce kakkarfa da za a iya riƙewa a matsayin dalili da zai sheji cewa waɗannan matasa sun kai farmaki akan jami'an tsaro. Domin 'yan sanda al'adarsu in sun je guri ba sa farwa mutane da duka, sukan yi ƙoƙari su yi kame ne. Idan kaga jami'in tsaro ya yi harbi ko ya yi duka ko wani abu makamancin wannan, Da yawa za ka samu mutane ne suka yi ƙoƙarin jifa ko cin mutunci na jami'an tsaro. To fa a nan gurin doka ta ba su damar su kare kansu, su nuna izza da iko na mulki wanda ya ba su dama. Da wannan muke cewa ya zama dole iyaye su riƙa jan kunnuwan ƴaƴayensu, su ji tsoron Allah, su sani cewa zaman lafiya ya fi komai muhimmanci. Kada ka ɗaurewa ɗanka gindi ya yi rashin kyautawa ga hukuma, kuma daga baya ka fito kana surutun cewa an zalunci ɗanka. Babu shakka hakan rashin adalci ne ga al'ummar ƙasa gaba ɗaya, ma iya alakanta haka ma da cewa cin amanar ƙasa ne. Kyautuwa ya ce uba idan ɗanka ya aikata wani abu na ta'addanci, ka kama shi da hannunka ga danka hukuma domin ta masa hukuncin da ya dace. Inda za mu zama adalai gaba ɗaya, mu cire son zuciya, to da duniya ta zauna lafiya. Da haka muna jinjina ga rundunar 'yan sandan jihar Kano bisa wannan ƙoƙari. Sai dai su kansu jami'an tsaro ba za a wanke su 100% ba, muna musu nasiha da cewa duk lokacin da za su yi kame ko za su hukunta wani, a riƙa hukunta mutum daidai da laifinsa. Kamar yadda shi barista Abba Hikima ya ce, fitowa tashe bai kai laifin da za a yi wa mutum hukunci irin wanda aka yi ba. Sai dai idan muka duba abin da kyau kamar da suka labarta su jami'an tsaro, za mu ga cewa ba wai yunkuri suka yi na su kashe waɗannan mutane ba, a ƙoƙarin su jami'an tsaro na su kare kawunansu ne, domin an far musu, an abin ya kai ga jefa-jefa da wasu abubuwa. To jami'an tsaro idan aka rena su, aka ce jami'in tsaro za a ɗauki dutse a jefe shi, a zage shi, kuna ganin duniya za ta zauna lafiya? So ake in son samu ne, komai yawan mutane ɗan sanda ɗaya idan suka gan shi zai iya gaya musu su ji. So ake duk yawan al'umma idan suka ga wani jami'in tsaro ɗauke da makami ko ba makami, za su girmama doka su ƙyale. Kama idan rena hukuma ya kai ga za a ɗauki dutse a jefi jami'an tsaro, ba wai jami'i ɗaya ba, jami'ai da yawa, a yi musaya tsakanin jami'an tsaro da fararen hula, babu shakka wannan ƙarshen rashin zaman lafiya ya tunkaro al'umma. Da wannan muke gaya wa mutane babu maslaha cikin sa'insa da hukuma. Haka yana da kyau mutane su kiyaye, su waye, mu zama wayayyu, mu zama masu bin doka, mu zama masu hankali. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.